Kundin Hausa Novels, masarubuɗan littattafan Hausa. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa, ta yadda za mu dinga an tayo muku sabbin littattafanmu. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraronmu. Barkanmu da wannan lokacin a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji na marubuciya Maman Mami, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda ita ma sai ta kashe datar ta, ta koma ta buɗe pictures ɗin su Maman Amira. Tana ci gaba da kallon mijin nata. Yana dariya ya ɗan riƙe kumatun Amira. Ita ma Maman Amira ta riƙo hannuwan shi, dukkansu suna ta dariya. Ta sa hannu ta shafi pictures ɗin ta ce, "My dream husband." Ta ƙure mijin da kallo, fari ne sosai, sumar kanshi baƙa ƙirin ta sha gyara. Yana da dogon hanci da idanun shi farare matsakaita. Leɓɓan shi ta bi da kallo, they are pink in color. Ta bi fararen haƙoran shi da kallo. Dariyar ta yi mishi mugun kyau. Sai kawai ta saki murmushi, sai kuma ta tuna da fuskar nata mijin, wanda sau ɗaya ta taɓa ganin dariyar shi. Ta kuma tuna daren su na jiya. Ta ɗan yi shiru tana nazari. Ta ma saka wayar a key, cikin ranta take tambayar kanta, me ya hana Khalil kusantar ta jiya? Romance only, amma shi kenan. Tana karantawa a novels yanda maza ke yin releasing. Kenan har ya samu gamsuwa a taɓa ta kawai. Ta yi shiru can ta ce, maybe dan yana farin shiga ne, zuwa gaba. Na san zai fahimta. Ta tashi ta koma falo ta buɗe pictures ɗin su Maman Amira. Ta yi zooming fuskar mijinta ta ci gaba da kallon shi. Khalil na shiga gida, dangi waɗanda ba su tafi ba suka fara zolayar shi. "Ango, ka sha daɗi. Ina ka bar amaryarka?" Ko amsa wa su Bibe bai yi ba ya shiga wurin Hajiyar. Hajiyar na wanka sai ya zauna jiran ta har ta fito. Tana zama ya duƙa ya gaishe ta, ta amsa tana kallon fuskar shi. So take ta gano wani abu amma bata fahimci komai ba. Ta ce, "Ya kwanan Fasila?" Ta ce, "Lafiya lau." Ta ce, "Ya yi kyau. Dama bari na yi a gama biki ka ɗan nutsu tukunna in maka magana. Kai ne za ka ci gaba da zama a shagon mahaifinka saboda ni ban yadda ka bar wa wannan yaron shagon shi kaɗai ba. Don haka nake so ka riƙa zama da kanka, shagon ma sai ya fi bunƙasa." Tunda take magana yake kallon ta, zuwa yanzu ya gama gano Hajiyarsa ba ta son Fasilat. Ya ce, "Amma Hajiya, kin san ina zuwa school, kuma da na dawo dole ina buƙatar hutu. Gaskiya Hajiya ba zan iya ba, ki bari zan samu wani yaro sai in haɗa su da Salam." Hajiya tuni ta cika ta yi tam ta ce, "Khalil, ni kake faɗawa cewa ba za ka iya ba? Ni Khalil, lalle ka yi aure, ai dole ka nuna min ka girma." Hankali tashe ya ce, "Hajiya, ki yi haƙuri don Allah ki fahimce ni. Wallahi abubuwa caɓe min za su yi." Hajiya tana banka masa harara ta ce, "Jira ka ji Khalil. Jira ka ji Khalil. Kai ba kai girman da za ka bijirewa abin da na saka ba, dole ko ka ƙi ko ka so sai ka yi, kana ji na ai." Khalil ya ce, "Na ji Hajiya, sai dai sai nan da sati zan fara zuwa, lokacin na koma school tunda ina hutu yanzu." Ta balla mai harara, "Ni za ka faɗa wa kana hutu? To ni ban san wannan ba, goben nan za ka fara fita. Sakarai kawai." Kamar zai yi kuka ya ce, "To Hajiya." Ya miƙe zai fita, ya san in har yana son zaman lafiya to ya yi yadda ta ce kawai, in ba haka ba ya bani da masifarta don duk ta sauya. Ko ɗan wasan da suke na uwa da ɗa an bari saboda auren nan. Ta ce, "A'a, ina za ka? Dawo ka zauna. Ga shi can ana haɗa wa amarya breakfast, sai ka tafar mata da shi." Ya dawo ya zauna ba don ya so ba, shi gaba ɗaya kanshi ya ƙulle. Bai san ta yaya zai shawo matsalar Hajiya ba. Ya ɗaga kai ya kalli agogon bango da ke ɗakin, ƙarfe 8:05. So yake ya koma wurin Fasilat amma ba hali. Yana nan zaune aka gama abincin aka zubo mishi a kula. Har Siyama ta fita Hajiya ta kira ta. "Je ki zubo ma yayanki ya ci nashi a nan." Khalil ya ɗago yana kallon Hajiya. Ya daure ya kama bakin shi ya yi shiru. Aka zubo mishi ya fara ɗan tsakura. Ummi ko sama-sama ta yi bacci. Tunaninta kacokan ya tafi ne akan Fasilat. Ya darensu zai kasance? Har garin Allah ya waye zuwa yanzu zuciyarta na bata Fasilat na buƙatar taimako. Saboda abubuwan da take tunanin sun auku. Ta gaza haƙuri ta je ta samu Fatima ta bata wasu magunguna a leda ta ce, "Fatima, ke dai ba yarinya ba ce, duk da baki yi aure ba amma za ki iya gane wasu alamu in wani abu ya shiga tsakanin namiji da mace. Ki je gidan Fasilat, in dai kin ga wani signing to ki bata wannan magungunan. Duk jikinsu da bayanai ta yi amfani da su, amma wannan kar ki bata, ke da kanki nake so ki dafa mata shi ta shiga.
Na san ita ba ta iya komai yanzu. Dije ta shiga ɗakin da ta ce, "Haba yaya Fatima." Dije ta shiga ɗakin ta ce, "Haba yaya Fatima, za ki aika gyara? Ai abin ba na yara ba ne ba. Ba ni ke Fatima. A tafiyarki ni da kaina. Ba ni ke Fatima, yi tafiyarki, ni da kaina za ni. Maybe ma tana can ita tana sana'ar kuka." Fatima sam bata ji daɗi ba, ta so ta je ta yo ganin ƙwam, tana tuttura baki ta bar ɗakin. Dije ta saɓi hijabinta tana ta sauri. Ummi ta ce, "Wallahi Dije, jiya ban yi barcin kirki ba. Ina ta tunanin Fasila, tun ɗazu nake so na kira ta amma sai na fasa don kar ta ƙara tada min hankali." Dije ta gama kimtsawa ta ce, "Ni dai na tafi. Ki kwantar da hankalinki, insha Allahu lafiya talau." Ta fita zuwa gidan. Mashin na ajiye ta ta fara ƙwanƙwasawa. Fasilat na tsakiyar kallon picture ɗin mijin maman Amira. Gabanta har wani dukan uku uku yake yi, ta ji ana buga gida. Ta yi sauri ta ajiye wayar, ta tashi ta je ta buɗe ƙofar, wa za ta gani? Ta rungume Dije tana jawo hawaye. Dije ta jaye ta daga cikinta ta ce, "Meye kuma na kuka? Daga zuwa na, kar ki sa na koma." Fasila ta share hawayenta ta yi tsaye. Dije ta ce, "To nan za ki bar ni? Mu je ciki mana." Fasila ta yi gaba tana tafiya, Dije ta bi tafiyar da kallo. Tana so ta gano wani abu, amma lafiya lau suka shiga ciki. Suna zama Dije ta ce, "Ina mai gidan?" Fasila ta ce, "Baya nan, ya fita tun safe." Dije ta ce, "Hala jiya bai maki komai ba." Fasila ta duka da kai tana jan yatsa don kunya ta girgiza kai. Dije ta yi shiru ta ce, "Yanzu dai ga waɗannan magunguna, da zarar ya kusance ki, ki yi amfani da su. Sannan Fasilat, please ki riƙe sirrin mijinki da gidanki, ko umminki ba komai ya kamata kina faɗa mata ba, kina ji ai. Kuma ki kula da jikinki, ke mai kyau ce, Allah ya miki ƙira. Kar ki yi sake, ki dage, ki dage yadda yaya take, duk da ta tsufa amma bata daina gyaran kanta ba. Daga ƙarshe ki yi haƙuri da yadda kika sami mijinki, kin san kowa da irin yadda Allah ya halicce shi. Ko yaya yake ki yi haƙuri, duk sanda ya neme ki ki amsa kira. Kin san mala'iku na tsinewa macen da mijinta ya neme ta ta ƙi, da wadda take cewa tana haila, ki kula sosai. Mu kuma yau ɗin nan in Allah ya yarda za mu koma, na san sai mun zo suna kuma." Fasilat ta fara hawaye, Dije ta ce, "Ni dai yanzu ma zan tafi. Sai ki ta yi ke ɗaya." Ta miƙe tsaye, Fasila ta yi sauri ta rungume ta, Dije na aikin rarrashi ta samu ta bar gida. Bata daɗe da fita ba Khalil ya shigo, Fasilat na zaune ta yi tagumi tana kuka. Yana shigowa ta yi shiru tana goge fuskarta. Silver cooler da ke hannun shi ya ajiye a wurinta, ya zauna kujera dab da tata, kanshi kusa da fuskarta ya ce, "Lafiya Fasilat?" Ta yi shiru ya ce, "I'm sorry na tafi na bar ki, Hajiya ce ta kira ni. Ga breakfast ta ce a kawo miki." Fasilat ta miƙe kurum ba tare da ta ce komai ba ta nufi kicin. Ta ɗauko plate da spoons ta kawo, tana cikin zuba ya ce, "Ki zuba ki ci kawai, ni na ci abinci." Ta ɗago ta kalle shi, ta maida kanta ta zuba, ta zauna tana ci a sannu. Ita Fasilat cin abincinta yana jan lokaci, ko ya take jin yunwa ba ta iya cin abinci da sauri. Yanzun haka yunwa take ji saboda rabonta da cin abinci tun jiya da safe. Tana cin abincinta, abincin ya ƙura mata ido, tun ɗazun yake kallon ta, gaba ɗaya sha'awar shi ta gama tasowa. Ita dai cin abincin da kawai take yi bata ita dai kawai cin abincin da take bata ko kallon wurinsa. Ta ɗauko spoon za ta kai baki ya riƙe. Ta kai duba wurin shi, yana mata kallon nan mai ban haushi. Ya tsuguna gabanta ta sakar mishi cokalin, ya ɗebo abincin ya kai bakinta, ta yi sauri ta sadda kai. Ya ce, "Kunya ta kike ji ne bayan mun zama ɗaya, na zama ke kin zama ni?" Ta yi shiru ta ƙyale shi, ya ƙura wa jikinta ido. Zuwa can ya ajiye spoon ɗin ya ce, "Abincinki ne, ni bari na wuce ɗaki." Ya tashi da ƙyar ya janye jallabiyar jikin shi ya juya ya tafi toilet. Fasila ji ta duk abincin ma ya fita ranta. Sai ta tashi ta kai plate ɗin kicin, ta dawo ta ga jallabiyar shi yashi kan kujera. Ta ja tsaki. Ta ɗauke ta ta maida bedroom tana mita, ita fa bata saba da kaude-kaude ba. Ɗakinta ita kaɗai ce kuma ba su da yara masu ɓata wuri. Yana fitowa ya shiga bedroom ɗin saka kaya, ita kuma ta hau gado ta ɗan kwanta ta yi bacci. Ya ɗauki towel ƙarami yana goge lemar jikin shi yana kallon ta, idonta a rufe yake, tana sauke numfashi da ɗaya-ɗaya. Ya juya ya tafi bakin gadon yana ƙare mata kallo tun daga ƙafa har kai. Da sauri ya haye gadon, jin motsi ya sa ta buɗe idon ta gan shi kwance ba riga, daga shi sai short. Ta yi sauri ta rintse ido za ta juya, ya riƙe ta ta hanyar zagaye ta da hannun shi. Hakan ya hana ta motsi. Idonta a rintse sai kallon yadda gabanta ke sama da ƙasa yake. Ya ƙarasa matsawa dab da ita har numfashinsu na haɗuwa. Ba zato ta ji bakin shi kan nata. Da farko abin haushi yake bata saboda yadda hannun shi ke rawa yana shashafa ta.
Tun da ya fara massaging ta ji sha'awarta ta motsa. Ya daɗe yana ɗan shashshafa ta saboda yadda take matuƙar burge shi. Har zuwa wani lokaci sannan ya tashi ya shiga toilet wanka. Fasila ji take kamar ta yi hauka. Gaba ɗaya ya rikita mata lissafi ya yi tafiyar shi. Tana kwance ta game hannayenta a ƙafa. Ya shigo ta yi sauri ta gyara kwanciyarta. Kallo ɗaya kaɗai ya mata ya fara shiryawa yana sauri ya je ya kawo mata cefane ta yi abinci. Yana gamawa ya juya wurinta, ta yi kamar mai barci ya juya ya fita daga gidan. Yana fita ta tashi zaune tana ta haɗa zufa saboda mararta da ke ciwo. Rasa me za ta yi ta yi ta koma ta kwanta tana juye-juye. Har kusan 30 minutes ganin ba mafita ta tashi ta shiga kicin. Ta kunna gas ta ɗora ruwan zafi suna ɗan yin zafi ta sauke. Ta zubo su haka nan a kwaf tana sha da zafi-zafi. Dandanan ta haɗa gumi marar ta ɗan rage ciwo. Ta tashi ta shiga toilet ta watsa ruwa da ruwan zafi. Ta dawo ta saka kaya amma duk da haka bata ji ta daidai ba. Ta lallaɓa ta dawo falo ta ɗauki wayarta ita ma bata yi zato ba. Sai dai ta ga ta buɗe pictures ɗin ɗazu. Ta ci gaba da kallon shi ne ya ɗauke mata hankali har ta manta da ciwonta. Ƙarfe 12 da wani abu ya shigo da cefane da kaji, ta yi masa sannu da zuwa ya amsa. Ya ajiye ledojin ya shige ɗaki. Sai lokacin da ji ciwon marar ya dawo tunda dama ba tafiya ya yi ba. Kallon Dream Man ɗinta ne ya shagaltar da ita. Ba yadda ta iya ta miƙe ta shiga kicin saboda yadda marar take ciwo. Take so ta yi spaghetti don ta samu ta gama da wuri. Ta buɗe kajin maimakon agric kaji sai ta ga na Hausa. Sam bata cika son kajin Hausa ba saboda ba sa mata daɗi kuma sun fi delay gun aiki. Ta yamutsa fuska ta wanke su ta zuba a tukunya ta ɗora. Tana yin aiki tana yamutsa fuska saboda ciwo, shi ko gogon yana ɗaki ya baje saman bed yana baccinsa cikin jin daɗi. Aikin ya ɗauke ta wani awa sannan ta gama lokacin har 1 da wani abu ta wuce. Toilet ta yi wanka lokacin da ta fito ya tafi masallaci. Ta yi sauri ta shirya ta fita falo, ta kwanta kan three-seater tana dafatar cikinta. Yana dawowa ya ji ƙamshi ya kacame ɗakin. Maimakon ya shige ciki, sai ya zauna ya jawo kula yana buɗe abincin ya yi sauri ya ɗago yana kallon ta. Ya maida murfin kular ya rufe ba tare da duban yanayinta ba ya ce, Fasilat, me kika dafa haka? Fasilat tana cikin juye-juyenta ta ji maganar shi kamar daga sama. Kamar an dakatar da ita cak ta tsaya ta ɗago ta kalle shi ta kalli kula ta ce, abinci mana. Ya ce, taliya ce abinci? Ai ko za ki dafa ta aƙalla da kin yi mata ko stew ne amma jollof fa. Ta yi shiru tana kallon shi, shi ma ita yake kallo. Bai san wuyar da ta sha ta yi girkin nan ba. Ta maida kanta kan kujera ta ce, ka yi haƙuri. Ya ce, daga yau kar a sake yin taliya ita kaɗai a matsayin abinci sai dai ko breakfast domin ba na son ta. Sannan ba na son sakwara kuma ba na cin kuskus gaba ɗaya. Kuma na fi son abinci da wake, ina fata za ki kiyaye. Ta ɗaga kai tana yamutsa fuska saboda haushi, ya ce, ki tashi ki dafa min wani abu. Fasila ta yamutsa fuska, ba zan iya ba, ba na jin daɗi. Ya taso da sauri wurinta ya tsugunna gabanta, ya ce, subhanallahi me ya same ki ne? Ta yamutsa fuska ta ce, cikina. Ya yi sauri ya ɗaura hannu a kan cikin nata ya ce, wane kalar ciwo yake yi ne? Ta ce, ciwo dai kawai yake. Ya janye hannun shi ya miƙe tsaye, bari na je na samo miki magani a chemist, maybe ko abincin da kika ci ɗazu ne ya ɓata miki ciki don shi ma bai wani ci abincin ba. Ta yi sauri ta tashi nan ta ce, a'a ka bar shi kawai zan samu sauƙi, ya ma fara bari ciwon. Ya ce, to Allah ya sawwaƙe, bari na tafi gida Hajiya na ci abincin a can. Fasila ta ce a gaida ta. Ya shiga ɗaki ya ɗauko key ya fita, yana fita ta bayan shi da harara ta ce, wai baya cin taliya, kuskus, sakwara. To shinkafa za a yi ta ci kullum? Wai kullum a sa wake ga abinci wake, kayan tusa, Allah ya kiyaye. Ta dafe mararta saboda juya mata da ta yi ta koma ta kwanta tana juyi ta ce, na bani ni Fasilat, Allah ka taimaka min in rage feeling. Ta ɗauki wayarta ta danna kiran Ummi, Ummi na ɗauka Fasilat ta fashe da kuka. Ummi ta yi shiru tana sauraron ta, Dije ta riga ta faɗa mata lafiyar ta lau. Ba wani abu da ya shiga tsakaninsu. Ta ce, Fasilat, kukan me kike yi? Ko dai kin fi so ki ta tada min hankali ne? Fasilat ta rage volume ɗin kukan da ta ce, Ummi, ba ni da lafiya ciki na ke ciwo. Ummi ta yi shiru tana tunani tabbas dole cikinta ma ya yi ciwo ta ce, to ki yi haƙuri mana zai bari kin ji ko? Fasila ta ce mhm. Ummi ta ce, yanzu ki je ki ɗan kwanta ko bacci ki samu ki Allah ya baki lafiya. Fasila ta ce amin Ummi. To masu sauraro a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.